Ka halicce shi da taɓo, kenan don haka na fi shi. Shi a ganin Iblis wuta ta fi taɓo. To a nan ne malaman tafsiri suka zo suka sa Iblisu gaba, suka ce bai masan aikin da yake ba. Yaya za ka haɗa wuta wadda aikinta toya abu, duk abin da ta maƙwabtaka da shi sai ta toya shi, ka haɗa shi da taɓo wanda in ka samu shi ƙwaya ɗaya zai baka bakwai? Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Me ke hiddo wannan taɓo? Ka sa mashi ƙwaya ɗaya ya hiddo maka zangarniya bakwai. A ƙadarta ma kowace zangarniya tana da ƙwaya 100 ne. Wannan sai taɓo. Wuta kuma ka raba mata hacin ka gani in ba toya shi za ta yi ba. To kenan haɗa wuta da taɓo ƙiyasi ne irin na Iblis. Don haka malaman usulul fiqh suka ce farkon wanda ya fara ƙiyasi lalatacce shine Iblis. Ƙiyasi nashi lalatacce ne. Wuta ba a haɗa ta da taɓo. To shi sai ya ce, a aini ka halicce ni ne da wuta, shi ka halicce shi da taɓo. A ganin shi wuta ta fi taɓo, don haka ba zai duka ya ma Adam sujada ba. Wannan shine hasada wanda ya sa Allah ya koro shi daga aljanna da yake ciki. Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Fita daga aljannan nan, kai abin jefewa ne, tsinanne ne. Haka Iblisu ya sauko daga cikin aljanna. Hasada ita ta saukar da shi. Shine farkon laifi da aka fara yi a sama. Hasada shine farkon laifi wanda aka fara yi a ƙasa. Lokacin da Annabi Adam ya sabko duniya da shi da Hawa matashi, sai ya zama na su kaɗai ne a cikin duniyan nan. Annabi Adam yana da 'ya'ya, in akwai namiji sai ya haɗa shi da wannan mace daga cikin ɗiyan shi. An ce kamar yadda suke faɗa, ɗiya biyu yake haifuwa. To sai ya haɗa uwar wannan da uwar wannan, don bayan da za a yi ba wasu mutane sai su a cikin duniya. Sai ya haɗa uwar wannan da uwar wannan. To akwai ɗan shi wanda ake ce ma Qabil, akwai ɗan shi wanda ake ce ma Habil. In ka zo wajen riƙe su sai su ruɗa ka. Sai suka ce in ka zo wajen kisa, wanda ya kisa ɗauki qaf, alqatlu Qabil, sai ka ga kayi bambance su. Don in ba haka ba za ka rinka ɗaukar wurin Qabil ka aje wajen Habil wurin. To da ka ɗauki qaf, wane ne ya kisa ciki? Qabil, huwa alladhi qatala. Lokacin da suka nemi kusanci ga Allah, sai ya zamana shi Habil ya ɗauko abin kirki ya gabatar ma Allah da shi, shi kuma wannan Qabil sai ya ɗauko abin banza ya gabatar ma Allah da shi. Allah sai ya karɓi na Habil wanda yake ya gabatar da abin da ya gabatar da shi na bauta ma Allah, dan Allah ya yi shi kuma ya kawo abu mai kyau ya ba da. Shi Qabilu sai ba a karɓi nashi ba. Da ya ji haushin ba a karɓi nashi ba, hasada sai ta ɗauke shi, sai ce qala la'aqtulannak, lalle tabbas sai na kashe ka. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya. Wannan shine aya ta tabbatar mu da shi. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أضواء قرشي. Sai ya ce zai kashe shi. Ya ce ni in ka nemi ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba, ni ina tsoron Allah. Haka kuma ya ɗauka ya kashe ɗan uwan nashi saboda hasada. Kawai sun bauta ma Allah, Allah ya karɓi ibada, wannan bai karɓi tashi ba. Da ya kashe shi ya rinka ɗauka shi ya kasa dama da ba a taɓa kashe kisa ba sai wannan lokacin. Ya rinka yawo da shi, sai daga baya Allah ya turo da hankaka ya nuna mashi yadda ya bahathu fil ardi li yuriyahu, dan ya nuna mashi kaifa yuwari sawata akhihi, kaka zai rufe gawan dan uwan shi. Yayi cizon hannu ya ce abun bakin ciki, na kasa rufe gawa sai da wannan hankaka ya zo ya nuna mana. To tun daga nan Allah ya ce muka wajabta akan banu Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Duk wanda ya kashe rai kamar ya kashe duk mutanen duniya ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani dan adam wanda zai kashe wani illa kana libnil adam kiflun minhu, sai ya ɗauki laifin wannan kisa ɗin, saboda shi ne farkon wanda ya kawo kisa a duniya. Me ya kawo shi? Hasada. Don haka Allah Maɗaukakin sarki so da yawa a cikin Alkur'ani yake ambata hasada ba da alkhairi ba. Kuma waɗanda suka fi kowa hasada su ne Yahudu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan 'azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Wannan am tana ba da ma'ana bal ne, wa bin qita'in wa bi ma'ana bal wafat in taku mimma qayyidat bihi khalat. Akwai a kaza am kaza. Nan ana nufin bal ka bari dukkan abin da suke yi na ƙin imani da Annabi, yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Mutane suke mahasada saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na fadla. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Ahlul kitabi suna burin law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hasada kenan. Allah Maɗaukakin sarki a cikin mu'awwiza ya kulu wa min sharri hasidin idza hasad, daga sharrin mahassadi lokacin da zai yi hasada. Malamai suka ce kai mahassadi babban bala'in da ya kake ciki a ce yadda za a neman tsari da shaidan haka ake neman tsari da kai, saboda kana yaƙi da ikon Allah. Alhassan al-Basri ya ce me yasa kake hasada shi? In ya zama na kusancin shi da Allah ne yasa ya samu abin da ya samu, za ka yi jayayya ne da ikon Allah da abin da Allah ya zartar da shi. In ya zama na kuma abin da Allah ya bashi ya mashi ne istidrajan, dan ya mai talala, bari ya biya mai buƙata ta duniya, in aka je lahira Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. In wannan ne kuma ya ce in Allah zaɓin shi ne yayi ya bashi saboda yana kusanci ga Allah, ta kaka za ka ƙi masoyin Allah, ta kaka za ka jayayya da Allah akan abin da yayi. To in ya zama da kuma Allah ya yi mashi ne don ya jaraba shi, kamar yadda yake ba kafirai da makiya Allah dukiya, wanda Allah ya ce ba dan mutane kasu koma su duka su zama kafirai ba, la ja'alna liman yakfuru birrahmani walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin Wa ma'arija 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufan wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Ba dan mutane kasu lalace ba, kowa ya ga inda kuɗi suke. Mutane an halicce su da son kuɗi, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Da sun ga duk kafiri mai kuɗi ne, to sai su ce a kafircin yahi, su koma su kafirce duka gaba ɗaya. Allah ya ce ba dan haka ba, da duk wanda yake Allah ya kafirce ma Allah, laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda, rihi na ɗaki za a rinka ma mutum na zinari na azurfa, wa ma'arija, matattakarai wanda alaiha yadharun, su rinka takawa suna hawa sama, wa li buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un, a masu gidaje na mamaki, wa zukhrufan, duk irin abubuwa na ado a zuba su cikin wannan gidaje wanda suke ciki. Allah ya ce wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya, dan wannan duka rayuwa ce ta duniya, wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, lahira kuma ta tabbata ne ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Kenan duniyan nan ne Allah bai ɗauke ta bakin komi ba. To yana yiwuwa da ya bashi, ya bashi ne dan in ya canya jin daɗin shi a nan duniya, in ya je lahira ya toya shi. To in ya zama da masoyin Allah ne, dan me za ka ƙin shi, ka ƙi maƙiyin masoyin Allah kuma ka ƙi abin da Allah ya yi? To in kuma da ya samu wannan abin da kake mai hasada maƙiyin Allah ne shi, dan menene za ka yin hasada ɗan wuta? Shine abin da Alhassanul Basari yake nufi. Mutum mai hasada ya fi kowa wahala, saboda yaƙi yake da ni'ima ta Allah, kuma Allah ba zai fara sayin ni'imar shiga bayan shi ba. Dole Allah ya ba wani, ya ƙara mashi, ya ɗaukaka shi, kana ji kana gani. To duk lokacin da zaka ga haka nan, in Allah ya maka hasada, to a lokacin da zaka zamowa kana cikin wahala kenan, kullum cikin bakin ciki kake. Wannan hasada kaji ta kawo an kafirce ma Allah, abinda Iblis ya aikata kenan. An kafirce ma Allah dan hasada. An zo an yi kisan kai dan hasada. Ikhwatu Yusuf, kawai daga baban shi yana son shi, shi so wani lokacin yana zuwa fidiri, ɗiyanka ne duka gaba ɗaya, amma sai ka ji zuciyarka ta fi karkata zuwa wani. So fidiri yana yiwuwa ma ba fi sauran kirki ba, amma sai ka ji kayi karkata gare shi. Wani lokaci kuma akwai so wanda yake kasabi, sai ya zama na cikin ɗiyan wannan ya fi kyautata mani, wannan ya fi mani ladabi, wannan ya fi mani biyayya, abinda na ce ya yi shi yake yi, abinda na ce ya bari shi yake bari. To wannan kasabi ne, kai ka nemo ma kanka a soka. Duk ma dai komi ya kasance, wasu malaman suna faɗan haka cewa Yusuf ɗin nan lubbama so ne fitri Allah ya sa shi ga zuciyar mahaifin shi, saboda kyau da Allah ya ma Yusuf, kuma kyau ɗaya ne daga cikin ababen da ke sa a so mutum. Ko kuma fitri ne saboda Yusuf ɗin nan mutum ne wanda yake latif, mutum ne wanda yake mutumin kirki. A cikin kaso, 'yan kaso suka ce inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka kana daga cikin mutane wanda suke masu kyautatawa. Ana cikin bala'i fa, maimakon ai ta faɗa da juna, suka ce ka mu dai muna ganin ka kai dai mutumin kirki ne. Yana cikin kaso kenan, cikin bala'i, an ce mashi yana daga cikin mutanen kirki masu kyautatawa. Lokacin da ya zamo sarki kuma, fa'aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqin, ko kuma da suka ce ya kyautata masu ya ba su ma'aunin nan, suka ce inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka daga cikin mutanen kirki. A kaso mutumin kirki, lokacin da ya zama sarki mutumin kirki. Irin wannan kana tsammanin kawai ma baina ashiyatin wa duhaha ya zama mutumin kirki? A tun yana yaro, wa yansha'u nashi'ul fityanu minna ala ma kana awwadahu abuhu wa ma dana al-fata bihijan walakin yu'awwiduhu at-tadayyun aqrabuhu. Kenan tun yana yaron ma wannan ihsani din da aka ambata mashi a kaso da ihsani din da aka ambata mashi lokacin da ya zama sarki, Shine mizar da Yusuf yake da ita akan yan uwan shi, don haka Yaqub alaihi salam yake karkata zuwa Yusuf alaihi salam, san shi kadai da yake. Suka ce mun ga cewa babanmu ya fi son Yusuf fa. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Da Yusuf da dan uwan shi, babanmu ya fi son su. Wa nahnu usbatun, mu ga mu muna cikin jama'a ne. Inna abana lafi dhalalin mubin, lalle babanmu yana daga cikin bata wanda yake mabayyani. Uqtulu Yusufa, ko kashe Yusuf, haka shawara daga wasu suka ba da, wanda wasu suka ba da. Aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku kashe Yusuf ko ku je ku jefar da shi a wani wuri, a lokacin ne zai zama babanku in bai ganin shi san da yake mace sai ya komo gare ku. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf. A ƙarshe suka ɗauke shi suka jefa cikin rijiya saboda hassada. Don haka da aka tambayi Hasan al-Hasan al-Basri, shin mutumin kirki yana yin hassada? Ya ce kai dai kana da saurin mantuwa, kamance da kissa ta ‘yan uwan Annabi Yusuf. Ga su mutanen kirki ne, ana cewa annabawa ne, amma mafi rinjayen magana malaman tafsiri sun ce wannan ba annabawa ba ne, su dai mutane ne wanda suke kan addinin wannan lokacin, amma ba annabawa ba ne. Wasu ababe wanda suka aikata, Allah yana tsare annabawa da aikata ire-irensu. To hasada ita ta sa aka raba Yusuf da baban shi tsawon shekaru, ya rinka kuka sai da ya kai makanci. Don haka ba abin da Allah zai hore ma mutum wanda kuma zai ɗauke shi ya shigar da shi aljanna irin abin da ya zamo zuciyarka ba baƙin cikin kowa a ciki, zuciyarka ya zamo ba wanda kake ma hasada, ba wanda kake ma baƙin ciki. To irin wannan in ka samu kanka a haka, annabi ya ma wani mai irin wannan zuciya bishara da aljanna. Wata rana annabi yana tare da sahabban shi, sai annabi ya ce kun ga wannan kofai, akwai wani mutum ɗan aljanna wanda zai shigo ta wannan kofai. Sai ga wani mutum ya shigo yana ɗauke da takalman shi ta wannan kofai. Wansa hake haka nan annabi ya ce ɗan aljanna zai shigo muku, kuma shi wannan mutumin ya ƙara shigowa. Har kwana uku ana samun haka. Abdullahi ibn Amr ibn al-As sai ya bi shi, ya ce ina son dan Allah ka bani mafaka gidanka. Suka kwana tare. Ya aza zai ga cewa tunda annabi ya ce wannan dan aljanna ne, ai zai tarda qiyamul layli, bai kwana da dare sai sallah kurum. Yace shi bai ga komai ba, shi dai in yanzu yayi miƙa sai ji ya ambaci Allah kurum ya koma bacin shi. Ɗan nafilolin da yayi ba su kai suka kawo ba. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce wallahi sai na ga kai wannan mu kan mai ibadun da muke sun zarta na wannan ta kaka ne kawai za a zo a ce wannan dan aljanna ne haka nan, bari dai sai mun san yaya aka yi. Abdullahi ibn Amr ibn al-As kasan shine wannan sahibul qissa wanda ya zo wajen annabi wajen kara nafila dare yake bi azumi, annabi ya hana shi. Wajen karatun Qur'ani annabi sai da ya kai aji mashi kwana uku ya ce kai ƙara yin ƙasa ga haka. Azumi sai da aka ce mashi rinka yin yau yayi gobe ya bari saboda ibada. Yace to lokacin da na kwanta wurin wannan mutumin sai na ga kai ba wani abun a zo a gani wanda wannan mutumin ke yi. Yace sai na tambaye shi nace kai da ka ga na zo nan kwana wajenka so nake in gane ke menene kake aikatawa. Ce to kuma ban ga kana komai ba. Yace wallahi abin da ka gani na ibadan nan tawa shi dai ne nake yi, sai dai akwai wani abu ban taɓa kwana da mugun ƙudiri na wani mutum wanda yake musulmi ba a cikin zuciyata. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce to ka ga abin da ya kai ka aljanna nan.
Zuciyar shi bai mugun ƙudiri ga wani mutum. A wata riwaya, ban hasada kowa. Abdullahi ibn Amr bin al-As ya ce, to wannan shi ya kawo ka wannan matsayin. Ya ce abinda kuma ba mu iyawa kenan, abinda ba mu iyawa kenan. Hasada yaƙi ne da ikon Allah, mugun abu ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dabba ilaikum da'ul umami qablakum, ciwo na al'umma waɗanda suka gabace ku ya gangaro muku, shine alhasad wal baghdha, shine hasada da ƙiyayyar juna. Mutum ne Allah ya bashi wani abu wanda bai baka ba, kasuwanci na ci gaba, hasada, ka ji baka jin daɗi, baka so, ƙyashi, tsargashi akan haka. Mutum ne Allah ya sa ya ci gaba, yana da matsayi, Allah ya ɗaga shi akan ka, ƙiyayya, ƙin wannan mutum, neman Allah ya gusar da wannan ni'imar ta kowane hali. To wannan mutanen kirki ba su yin irin haka nan, ɗabi'a ce ta Yahudu. Akwai sunfi na ganin ƙyashi wanda shi ma mugun abu ne. Suna tafiya da hasada a wani lokaci, sai su kuma rabu wani lokaci. Shine al'ainu, ido. Al'ainu shine ido wanda mutum zai sa ido da abu ya burge shi, sai wani abu mugun abu ya samu wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, al'ainu haqqun. Yace kamuwa da idon mutane abu ne wanda yake gaskiya. Walau kana shay'un sabiqan lil qadri la sabaqahu al-ayn. Da a ce akwai wani abin da zai zamo zai iya riga ya kadara, to da al'ainu ta rigaye shi kadara da. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, al'ain, idan nan da kake gani, da yawa take sa ar-rajul al-qabra wal ba'ira al-qidra. Da yawa ido kawai za su kai ɗan adam su sa shi cikin kabari, ana zaune da shi kawai sai a ji wane yana halba-halba kawai ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya yawan waɗanda suke mutuwa cikin al'ummata suna mutuwa ne da kallon ido. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaga ido suna iya sa mutum sai ya hau wani abu wanda yake mai tsawo ko doci ko wani abu kawai ya faɗo saboda ido na mutane. Ido, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake umarni da a nemi tsari daga ido, ba ido na ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai dabbobi wanda ya ce ku kiyaye su. Zuttufiyataini, akwai wani maciji wanda zaka gani baki, amma zaka ga dashi dashi ga kan shi, kawo wani kaho kaho haka. Wal abtar, da mai ɗan gajeren wutsiya. Me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce? Cewa kaga irin shi wannan macijin, ku guje shi, dan in ya tashi ido yake nufa dan ya makanta mutum. Mace ma mai ciki, mace mai ciki yana zidda cikinta. Malamai suka ce ta kaka ne zai zidda ciki? Suka ce idan shi suna ɗauke da wani mugun abin da in zai kalli mace mai ciki za ta iya cikinta ya zube. Kenan su ma suna da nau'i na abin da ake ce ma al'ayin.
Don haka Yaqubu alaihi salam, lokacin da 'ya'yan shi suka taso daga Misra, lokacin da 'ya'yan shi suka taso daga garin su za su zo nan Misra, sai ya ce mashi, ya bunai, wa qala ya bunai la tadkhulu min babin wahidin, ya bunai la tadkhulu min babin wahidin, ya baniya. Wa qala ya baniya, ya ce ya ku ƴaƴana, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Kakku shiga ta ƙofa guda, kakku shiga ta ƙofa guda, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Wa ma ughni ankum min Allah min shay, inil hukmu illa lillah, alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Kar ku shiga ta ƙofa guda, ku shiga ƙofofi daban-daban. Al-imamu Ibn Kathir ya ce saboda suna da kyau, ‘yan uwan Yusuf ne, suna da kyau, ga su samari masu ƙarfi, kuma ɗiyan mutum guda, kuma su kaza, saboda gudun kan ido su kama su, annabin Allah Yaqubu ya ce kar ku shiga ta ƙofa guda, ku rarrabu yanda za ku rage ma kanku kallon ido. La tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Suka ce akwai ishara akan ido lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim. Kafirai sun kusa su kama ka da idansu. To don haka sai an kiyaye bambanci tsakanin hasada da ido, abinda ake ce ma al'ainu ɗin nan. Ita hasada, mutum mai mugun kudiri, mai rashin lafiya a zuci, shi ke zamowa mahasadi, wanda bai yi imani da kadara ba, bai yarda da ikon Allah ba, shi ke zamowa mahasadi mai mugun kudiri. Amma shi ido, mutumin kirki ma sai ya zama Allah ya jarabce shi da wannan. Da ya kalli wani abu ya burge shi, to insha Allah wani abu sai ya samu wannan abu wanda ya kalla. Akwai wani bawan Allah ana ce mai Amir ibn Rabi'a. Ya kalli wani bawan Allah cikin sahabban Annabi, ana ce mai Sahal ibn Hunayf. Ya zo zai yi wanka, sai ya cire rigar shi, yana kallon fatar jikin shi, ya ce kai, ya ce tun da nake ban taɓa ganin kyan fata irin wannan ba. Kawai sai Sahal ibn Hunayf ya faɗi, ya faɗi shi kenan. Aka zo aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi, ka ceto mamu Sahal. Sai Annabi ya ce, wa kuke tuhuma da shi? Kenan wannan yana nuna ido abu ne wanda suke sananne a wajensu. Wa kuke tuhuma? Sai aka ce Amir ibn Rabi'a ke tuhuma. Annabi ya yi faɗa, ya ce saboda me za ku rinka kashe junanku? In mutum ya ga abu wanda ya burge shi, falyubarik, ya kulu barakallahu fika, ma sha Allah, Allahumma barik. Ka ce ma sha Allah, walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Ka ce ma sha Allah, Allahumma barik. Amma haka kawai ka kalli abu sai ka yabe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je ka wankike hannuwanka da fuskarka da inda kake ɗaura zane.
Ya wanki kike jikin shi, ya zo aka zuba masa hal, sai tashi ya bi mutane suna tafiya. Ido. Annabi ya ce duk wani mafiya yawan waɗanda ke mutuwa daga cikin al'ummata suna mutuwa ne da ido. To in ka kalli yanzu zamani, za ka ga mutane ba abin da suka rinke wasa da shi kamar ido. Akwai wata mata, an yi taro, taro na mahimmanci na nono na uwa, mahimmanci na nono na uwa. Mace ta ba ɗanta isasshen nono, ba madara ba. Inda ake wannan bayani ya cika da mutane, maza da mata, kowa da wurin shi. Wata mace sai ta ɗauki ɗanta ta ɗaga, ta ce, "Kun ga wannan? Ban taɓa shayar da shi madara ba." Daga nan yaron ya some, shi kenan sai suma, ko motsi bai yi. Idan wani daga cikin makallata sun same shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari da ido. Idan nan Annabi ya ce za su iya sa raƙumi tukunya, su sa ɗan adam ƙabari. To wani lokaci wasu abubuwa wanda ake gani duka suna zuwa ne daga ido. Haka ga mutum wanda yake yana da kama mai kyau, sai wani abu ya zo ya same shi, ka gashi wanda zai munana shi, ka ce ba dan kaza ba gawa ne da ya zamo min ajmalin nasi. Wani lokaci yana zuwa daga ido ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kalli wata yarinya ta Ummu Salama. Ga yarinya tana da kyau fara, amma sai ga wani mari-mari ga fuskar ta baki kirin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna cewa aini ne ta same ta, don haka a rinka yi mata roƙon Allah. Wani yaro yana kuka, Annabi ya ce aje a mashi roƙon Allah. Don haka ido bala'i ne. Yana daga cikin labarai wanda suke badawa cewa akwai wani mutum wanda ya zamana an bar masu dukiya da shi da ɗan uwan shi. Ɗan uwan shi yana bin Allah, yana taimaka ma mutane. Shi kuma wannan ɗan uwa lalatacce ne, ya bi hanyar banza ya ɓata dukiyar shi. Tare da haka ɗan uwan nan nashi yana kyautata mashi, komi yana yi mashi saboda shi dukiyar shi ta kare. Shi kuma wannan Allah ya sa ya ci gaba saboda ya san Allah. Sai hasada shi ta shige shi. To akwai wani mutum wanda yake shi kuma duk abin da zai kalla ya gama lalacewa kenan. Wannan ɗan uwa nashi ya tura dabbobin shi raƙumma sun taho da kaya nashi na kasuwanci. Wannan ɗan uwa nashi wanda kuɗin shi suka ƙare, sai ya zo wajen wannan bawan Allah na ya yi mashi wannan hasada ta ayin wanda zai sa dukkan kasuwancin wannan bawan Allah ɗan uwan shi ya lalace. Ya zo ya zauna wurin shi, ya ce yanzu nan da lokaci kaza kayan kasuwanci na ɗan uwana suna zuwa, abinda nake so kurum ka sa masu ido. Da kauya sa masu ido sun gama lalacewa kenan. Yana zaune tare da shi, shi wannan mutum wanda yake Yana da wannan mugun abu ga idon shi, sai ya ce ai kau ga su can sun taho. Na shi wannan mutum wanda yake da mugun abu ga ido kenan, ga su can sun taho, kallasu don bala'i ya samu dukiyar ɗan uwana. Yana faɗan haka sai wannan mugun mutum ya ce, kai haka kake da kaifin gani? Suka ce daga nan sai idan kanshi ya fara ciwo, sai idan shi suka fara ciwo, daga nan shi kenan sai ya makanci. Shi wannan daman bai gani ƙwarai, dukiyar ɗan uwan nashi ta bi ta wuce. To hasada in za ka yi ma mutum wani lokaci a kanka take karewa. To don haka ‘yan uwa ya kamata mu nemi tsari daga ido. Yanzu za ka zo ka da zamani ya kawo mamu ba mu kula da ababe wanda ido za su kamawa. Ku balle mu kula da yin addu'o'i wanda za su kare ka daga ido ɗin nan. Mata, maza, amma mata su suka fi. Za ka ga sai mace ta kwala ado, sannan ta ɗauki kamera ta sauwara kanta, ta ƙara ma kanta kyau, sai ta ɗauka sai ta aza da duniya ta gani. Wanda da an gani za a ce kai wannan wace ce. To ire-iren waɗanda suke lullubi su kwanta a wayi gari sun mutu, ire-iren haka ne. Wani da ya kalla ya ce kai shikenan. Ko ta ɗauki ɗanta, masha Allah ya taso da kama mai kyau, ta yi mai tsaf, ta ɗauki foton shi kawai sai ta aza duk duniya ta gani. Wani zai iya cewa masha Allah, wani ba zai ce ba. Wani zai ce barakallahu fihi, wannan ba zai ce ba. To tsaya ka ji, ido suna iya su kama ka kai da kanka ɗin ma, suna iya su kama wani abu naka. Kana iya ka zabga ado ka zo ka kalli madibi ce kai na kawo gama haɗuwa. In ba a ci sa'a ba sai a kaɓin gire ba a sani ba. Idan ka sun kama ka kai da kanka. Matarka tana iya ta zuba ado, ka kalle ta ka ce kai wance fa ba dama, saboda baka samu tarbiyya na ka faɗi abin da annabi ke son ka faɗa ba. Ana iya daga nan ta yi tuntuɓe kuma ta zamo gurguwa ko wani abu ya salwanta ta, wanda kyan nan zai zamo yana kasa. Don haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tarbiyya wanda ya ba sahabban shi shine sa albarka da abin da ka gani. In ka ga abu da ya burge ka, ka ce masha Allah, Allahumma barik. To in ka yi haka ba abin da zai same ka na hasada ko na ido. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana neman tsari daga ido da kuma hasada. Lokacin da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nasi suka sabko ma annabi, to tun daga nan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya riƙe su da hannu biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba wani wanda zai nemi tsari na wani abu kamar mutum ya nemi tsari da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Annabi yana ma jikokin shi Alhassan wal Husaini addu'a da su.
Sannan ya ce u'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Haka annabi ke neman tsari ga jikokinsu akan mahassadi da kuma abin da ya shafi ido. Ya ce annabin Allah Ibrahim ma da waɗannan yake ma ‘ya'yan shi, annabin Allah Ismail da annabin Allah Ishaq, addu'o'i na neman tsari. Mafiya yawan mun iya qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Ina faɗa ma mutane ko da yaushe a yi ƙoƙari a rinka iya karatun ƙur'ani, a iya tajwidi, a iya tajwidi. Annabi ba bahaushe ba ne fa, annabi ba bazabar mai ba ne, annabi ba bafillaci ba ne, annabi ba buzu ba ne, annabi balarabe ne. Don haka in baka iya tajwid ba, za ka rinka addu'a kana juya abin da kake son kai addu'a kan shi. Yanzu ku diba a'udhu kaɗai, za za zal azzalu, ka ɗauki harshenka ka aza ga haƙoranka na gaba na sama, sai baka za za, ba za ba ne, ba za ba ne. Ɗauki harshenka ka aza ga haƙoranka na gaba na sama, sai su baka za za. To in za ka faɗan a'udhu haka ake so ka ce, ba a'udhu ba. In ka ce a'udhu min al'awaz, buƙata, maimakon ka ce ina neman tsarin Allah, a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa, ina neman tsari na Allah ubangijin alfajiri, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta. To in ka ce a'udhu, ina buƙatuwa ga Allah ya bani sharrin abin da ya halitta, haka kake cewa. Al'awaz shine buƙata, kama ina buƙatar Allah ya kawo man wannan sharrin. Qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannas. In ka ce a'udhu zu zu, ka ce ina buƙatuwa ga Allah daga wannan sharrin waswasil khannas, Allah ya kawo mani shi. To don haka kowa ya koyi karatun Ƙur'ani, kowa ya koyi yadda ake karanta Ƙur'ani wajen wanda ya iya karatun Ƙur'anin, sai ka ga in addu'a za ka yi kayi ta daidai, tare da Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, ya san cewa mu ba harshen mu ba ne. In ka faɗa yana yiwa Allah ya san cewa ga abin da kake nufi, yana iya aiki da niyyarka wadda muka buɗe magana da ita, ya baka abin da kake roƙo. Amma dai ɓanna dai kai ka zo da ɓanna. To annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ba wani mai neman tsari wanda zai nemi tsari na wani abu wanda ya kai ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Tun da sassafe su da qul huwallahu karanta guda uku, ko ka shafe jikinka in ka zo kwanci haka nan, Allah Maɗaukakin sarki zai tsare ka daga dukkan sharri wanda yake na mahassada ne, wanda yake na masu irin wannan ido ɗin. Sannan in wani alkhairi ne gare ka, ka yi ƙoƙari ka ɓoye shi ga mahassada, kakka fiddo shi ga fili suna gani. Zamani na ƙyalƙyali na kaya, ƙyalƙyali na mota, ƙyalƙyali na gida, ƙyalƙyali na me, suturce wannan abun bakin gwargwado yana ɗaya daga cikin ababe wanda suke kare mutum daga hasada. Ku ne neman tsari wajen neman biyan buƙatar ku tare da ɓoye wannan buƙatar. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, dan duk wanda yake da wata ni'ima.
Mahassadi ne, za a mai hasada, abin yi mahasada ne, za a yi mashi hasada, mutane za su rinka kallon shi da gani na kyashi. To hasada ɗin nan kuma yana daga cikin ababe wanda suke suna da tasiri a cikin ayyuka na ɗan adam da kuma cikin mutum ɗin shi da kanshi. Sannan tsoron Allah yana ɗaya daga cikin ababe wanda ke sa Allah ya kare mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratu Yusuf, wadda ke nuna mamu hasada, ya ce: innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Duk wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah bai tozartar da ladan wanda ya kyautata. Sannan dogara ga Allah, kasancewa ba wani wanda zai iya tsare ka daga sharrin hasada da sharri na ido sai Allah maɗaukakin sarki. Duk wani bala'i wanda zai taso, Allah shi da ke tsare mutum da shi. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah shine ya kame hannuwanku daga barinsu da hannuwansu daga barinku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a cikin hadithi na Abdullahi ibn Abbas, annabi ya ce: wa'lam ya gulam, yake gaya ma ɗanshi, annal ummata, da al'umma za su tattaro na neman su amfanar da kai wani abu, ba su iya amfanar da kai komi sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin zai same ka na amfani. Da al'umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Wa law ijtama'u, da za su tattaru kuma ala an yadurruka bi shay'in, dan su cutar da kai wani abu da wani abu, ba su iya cutar da kai komi sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuto cewa wannan abin zai cutar da kai kuma zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalumma wanda Allah ya kadarta abin da zai kasancewa sun riga an ɗauke su, kuma abin da aka rubuta abin da zai samu mutum ko zai rasa shi ko ya same shi, wannan ya riga ya bushe. Don haka sau da yawa cikin suratul Yusuf zai ga wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna falyatawakkalul mu'minuna wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dogara ga Allah, in ka dogara ga Allah kuma ka ji tsoron Allah kuma ka yi haƙuri, to kaidi na mahassadi sai ya koma kamar yadda Hausawa ke cewa hasada ga mai rabo taki ce. Wai kamar yadda ka san taki zai sa shuka ta rinka haɓaɓɓaka, to haka yi maka hasada zai sa abin da kake nema ko kake cikin shi ya ƙara haɓaɓɓaka. Mai hasada yana yi, kai kuma ba abin da kake sai ci gaba. Don haka ina ga anya ba lokacin da aka yanke bayani ko mu ci gaba ne? Ina tsammanin kamar lokaci da aka yanke ya kai, anan za mu tsayawa sai in Allah ya kawo haɗuwa. Rai sama naltaqi nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya, bismillah.
Kamar yadda jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum.
Da magana akan al'ain.
Magana akan al'ain.
Ina so kamar ka ƙara fahimta cewa me alaƙarsa da abin da ake kira maita a zamaninmu.
Wai yana magana akan abin da ake ce ma maita, menene alaƙar su da ayin ɗin nan? To lalle yana yiwuwa su samu alaƙa, yana yiwuwa su samu rishin alaƙa. Saboda a da maita kaman za a iya itlaƙin shi akan ido ɗin, da ya zo ya kalli abu da menene sai abu ya samu wani mutum. To amma yanzu ƙarshen zamani sai zama da maita an maida ta wani tsafi-tsafi, wai maye yana canza kama, maye yana tafiya da daddare ya rinka ta da wuta, maye yana wani siddabaru. Wannan bai da alaka da aini. Kenan wannan wasu tsafe-tsafe ne wanda mutane ke yi, kenan wannan bai da alaka da wannan aini din. Amma wanda zai zo ya kalli wani abu wanda yake da ya birge shi, wani abu ya samu wannan abun, to wannan ayin ake ce mashi. Yana yiwuwa ka ga mutumin kirki, ka dai ga sahabin annabi gashi ya yi haka ɗin. Yana yiwuwa kuma ya zamo mutumin banza ne. Amma ita hasada, mutumin da bai da cikakken imani shine ke da mugun kuduri game ga abin da ɗan uwan shi ya samu. Kenan za a iya cewa maita da muke cewa, in ya zama da mujarrad ɗin mutum in ya zo wuri ne kurum ya kalli wani mutum da shiga mai kyau, ko ya kalli gida an tsara kamannin shi, wani abu ya zo ya faru a wannan gidan, kenan wannan in an ce mashi maye, to wannan mai aini ne ake ce ma maye. In kuma ya zama na mayan wani tsafi ne wanda mutum haɗan shi za ka yi, don akwai abin da ake cewa mutum shan mai ta yi, to wannan tsafi ne ba ido ba ne. Kenan suna iya kasancewa ɗaya, suna iya rabuwa. Aha, bismillah, bismillah, mun mai tambaya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah madaukakin sarki ya saka ma waɗanda suka yi sanadiyyan zuwan mu a wannan wuri da alkhairi, kuma da mutanen da suka gina wannan masallaci mai albarka, wanda duk wanda ya kalle shi ya san cewa an yi tsakani da Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda kuke shugabanni kuma wanda suka kawo mu a wannan wuri, su ma Allah ya saka masu da alkhairi. Ina gode ma sahibal ma'ali al-Doktor Abdulrazak akan karramani da yayi na in zo in zauna wannan wuri don yin wannan muhadara, wanda in mun yi kuskure ya zo ya gyara mamu. Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma wanda kuka zo wannan wuri kuka bar dukkan ayyukanku, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Alaramma Mala Abubakar da ya shi ma taso daga nesa, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya taka maku da alkhairi gaba ɗaya, ya sanya wannan zama fi mizani hasanatikum yawmal qiyama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم، مرحبا فيكم، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. الله.